Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin da kuma sake saduwa da ku a cikin shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa. Shirin da ke ba 'yan siyasa dama faɗin albarkacin bakinsu ko kuma su yi magana akan wani abu wanda suke ganin bai ta musu daidai, amma dai wanda ke tafi musu daidai ne. Haka kuma shirin yana tahiya kafaɗa da kafaɗa ne da kundin tsarin mulki na Najeriya, wato sashe na 39, wanda ya ba mutum damar faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin zarafi a ciki. Sunana Umar Ahmad Baffa, ni ne zan kasance da ku a cikin wannan shirin da yardar Allah, a madadin mai wannan shirin, wato Nasir Ibrahim Jambuzo. A yau shirin Kowa Ɗebo da Zafi Bakinsa ya samu bakuncin Anas Mamman Ɗan Nayaba. Malam Anas, me ya kawo ka a cikin shirin Kowa Ɗebo da Zafi Bakinsa?
Shirin da ya kawo ni, wato na ji wasu kalamai da aka yi hira da wani waɗanda ya zo shirya na biyan muradun kai ne, ba magana ce ta siyasa ba, da ƙazahi da jifa'i, wanda komai mutum zai to shi kamanta shi magana ta gaskiya.
To Anas, kamar wani maganganu kenan kake magana a kai?
Tun lokacin da mai girma gwamnan jihar Sokoto ce ya koma jam'iyyar PDP jihar Sokoto, mutane na tunanin cewa menene zai biyo baya ko menene zai afku. Aka sa lokaci, mai girma jagoran siyasar Sokoto, Sanata Aliyu Wamakko, ya ce zai shigo jihar Sokoto, kuma Allah ya kawo Sanata Aliyu Wamakko jihar Sokoto, ya samu babban tarbo wanda kowa ya ga al'umma waɗanda suka hito suka tarbi Aliyu Wamakko, sarkin yamman Sokoto, da airport har zuwa gidan shi. Kuma duk wanda abbakin gawan nama ya ga cewa akwai jam'iyyar PDP ta tadda tuta kusa da gidan Wamakko. Wamakko ya zo bi ta baya shiga gidan shi, aka yi abubuwan da ake yi na alheri na kyautata mutane na siyasa. Kwana 3 aka yi ana ziyarta, ana shiga, baka ci inda an kace an taɓa wata tuta ko wani shago na PDP ba a jihar Sokoto. Shi ake ce siyasa ko ba shi ake ce siyasa ba? In akwai wani ƙorafi da lokacin da Wamakko shigo jihar Sokoto, ko an bugi wani ko an taɓa kayan wani, da Allah wani shi tuho shi mai samin da martani gidan rediyon nan har a ƙari kwana 3 shiru, garin nan lahiya lau, ba a taɓa wani ba, a komi ba. Aka dawo aka ce mai girma gwamna na nan tahi jihar Sokoto, shi ma za a yi mishi gagarumin taro da local government ɗin da an ka shirya da motocin da an ka ba da kuɗi suka je tarban su airport. Aka shigo cikin gari zuwa, kowa san, duk wanda a jihar Sokoto ya san wannan rana ana ɗaurin aure gidan Sanata Aliyu Wamakko. Amma saboda a zauna lahiya, sai security da 'yan sanda suka tare wannan hanyar, saboda sun san ba hanyar da mai girma gwamna zai bi na ba. Amma shi ɗumin mutane suka ce a biyo nan don a yi irin abin da aka so a yi, saboda babu abin da gwamnati za ta faɗi wanda ta wa al'umma. Amma biyowa nan yasa aka yi sanadiyar rashin rai. Kaga an taushe duk wata magana da aka so a to a faɗi, saboda babu abin da za a faɗa ma al'umma Sakkwatawa.
Ban gane abin da kake nufi babu abin da za a faɗa ma Sakkwatawa.
Akwai abin da za a faɗi. In akwai abin da za a faɗi, ai ita siyasa ko shi ake yin ta. To in ka ce ka canjin launin ta, to akwai kalaman da za ka tuwa da su ka gayi. To babu abin da za a faɗi. Menene gwamnati za ta faɗi wanda ta wa al'umma na ce an koma PDP? To amma sai an ka biyo a tadda irin waga ƙurat, sai a ce ai an yi kaza, an yi kaza, ko an yi abu wanda zai kawo wani abu kaza wanda zai shahe magana da za a faɗi. Wamakko ya rabu da mai girma gwamna, mai girma gwamnati ya rabu da jam'iyyar APC ya koma PDP. To duk wanda ci ya bar da jam'iyyar da ta yi maka riga ta sa ka zamo gwamna, ka ce ka rabu da ita, kana son wani shi biyo ka ciki, ya ce shi babu dalilin da bi ka, saboda jam'iyyar APC na an kawo ta don ci gaba don al'umma, ka ce ka wani ɓangare kai ɗaya kanka don cimma biyan wata buƙata taka. To ya kake kallon wannan ta da ba Wamakko? In ka lura duk irin siyasa Wamakko, saboda ya riga ya zama jigo, siyasa ce wadda yake ta neman jama'a. Mutum haka tashi shi biɗi jama'a, dan siyasa shi ke neman jama'a. Kuma kowa ga wanda aka yi siyasan nan tun lokacin da aka kawo jam'iyyar APC, ba ai wani abu wanda ba ra'ayin mutane an ka bi da shi jihar Sokoto ba. Don in doka ma aka bi a tsaya a firamare, wanga da an ka tsaye su a ci gwamnati jihar Sokoto bai ci.
Saboda mutane sun ce ba su yi, akwai mutane sun ce ba su yi ne, ba su tare da shi saboda bai bauta ma jam'iyya ba. Iyaka kai wasu manya na da Abuja waɗanda adda ra'ayi an ka ce a bar shi saboda ya baro ta kujera ya wahala, ba wai don mutanen Sokoto na so an kai musu haka ba. Wani abu na aka yi daban na siyasa aka zo, in ma firamarin za a yi bisa ka'ida za a zo a je ƙuri'a, ba zai ci daɓe ba.
To Anas, kana ganin bai da abin da ake buƙata ga mutum har ya takarar gwamna?
A to ai abin da ake buƙata siyasa, mutane ke zaɓe, al'umma ke zaɓe. Waɗamin zama ne da ya zama na huɗu Najeriya, wani abu da ya jihar Sokoto wanda mutane za su zaɓe shi.
To Anas, kamin mu dawo nan, ka ce ka dawo ne saboda kamar ka mayar da magana wadda wani ya zo ya faɗa. To a cikin maganganun shi a shekarun jiya ai yayi magana cewa cikin maganganun da kake ka nuna cewa shi jagoran naku kamar yana buƙatar zaman lahiya ga wasu abubuwa, inda wasu ke ganin laifin shi akan cewa ya jagoranci wata tafiya wadda aka wuce ƙofar gidan wani aka yi wata ɓanna. To kana ganin kuma
Wato ai ina son ka fahimta, wato ita hitina ko shi ba ta da kyau, kuma Allah ya la'ani mai tadda hitina. Kuma ita siyasa da ake ba ana yin ta don hitina ba, ana yin ta don ci gaba. Wani wanda ke tunanin cewa zai hana ma sarkin yamma zumunci ko gaisuwar rasuwa ko ɗaurin aure Sokoto, wasu ba su ma san su tai su yi haka ba. Wallahi wasu ba su zuwa ɗaurin aure, ba su zuwa gaisuwar rasuwa. Sarkin yamma ya koya musu, shi ya koya musu, dole mutum shi tahi don kaga ya tahi, gaisuwa ce ta kai shi. Kuma gaisuwar da ta kai shi ba biyo inda aka yi don a yi wani abu wanda zai biyo ba, don guje ma wani abu ta baya biyo. Har abin da ya abu ko an ga ta yi, sarkin mai bai san ma abin da an kai ba.
Kamar kaka bai sa abin da aka yi ba?
To ina sa abin da an kai, tun da inda je gaisuwa shi cikin mota yake, magoya baya ne na waɗanga ɓangare da wanga ɓangare, wani abu ya haɗa su can. Shi sarkin mai bai ma san abin da aka a gawo gida ne, bai da labarin abin da aka yi, don shi ba shi a gaba ne ba. Ya je gaisuwa ya dawo ne, wasu mutane suka zo suka tare hanya bai wucewa. To kaga hauka ce ka ce ma wani bai wucewa bisa hanya ta gwamnati, ka tare hanya, bai ma san abin da ake yi ba, sai da ka gina aka ce ga abin da ka biwa baya, ga abin da ka biwa baya. To menene sarkin mu zai yi a ce a tadda hankali mutumin da ke nema ka cewa ai wani abu na hitina? To ka gani ba wannan ba, koyo shi ma iya tashi abin da yake faɗi da Allah a zauna lahiya. Siyasa tuwon garka ce ya ka faɗi, ya ce ba abin da za a to a tadda hitina ba, an ka tadda hitina to me unhwani? Babu ci gaba, ɓata dukiyoyin mutane. Ya ce siyasa biɗar jama'a akai, jawo jama'a akai kusa su taho, in an tashi a ita ba abin da za a hitina ba. Ko shi ka samu sarki yamma cikin waɗannan kalamin nashi ke. Sannan tashi ya biɗi jama'a, bai yiwuwa kana zaune baka zauna ba.
Anas, kana magana yana biɗar jama'a, akwai waɗanda ke ganin kamar yana korar jama'a ne, inda ita wannan sabuwar tafiyar da aka soma wasu sun ga cewa kamar akwai waɗanda an soma tafiyar da su, amma daga baya kuma aka ga kuma ga su jigogi kuma manyan mutane waɗanda suka balle daga baya suka ce gaskiya sun gano akwai tangarɗa cikin tafiyar, suka ce sun fasa. To su kuma kana ganin su da ke kusa da kusa da wutan ma sun gano abin da an nan bale wanda an nesa.
To abin da nake so in gane sheka ko ka fahimce ni, tun lokacin da aka ce mai girma gwamna ya hita da cikin jam'iyyar nan, Wamakko bai runce idon shi ba, ba inda bai shiga domin neman jama'a. Kuma dan siyasa shi ke zuwa neman jama'a, ba zaune ke jama'a su isko shi ba. Shi ke zuwa shi nemi jama'a shi, kuma Allah ya bashi jama'a. Kuma abubuwan da ake faɗi da lokacin da an ce an bar jam'iyyar nan, duk ƙoƙarin da za a yi da wani abu da ake cikin jam'iyyar nan, Wamakko ne ke yin shi. Hatta da biro in an ce za a sai, Wamakko ne zai ba da wani abu a sai biron nan. To haka ɗai mutum na kwanci ne Abuja bai san wani mutane suka te suka biɗi jama'a ba.
Hakan ya nuna kenan kana nufin tun da shi ke kashe kuɗin shi ga tafiyar da jam'iyya, don haka babu wanda jam'iyyar
Ba abin da nake zaka abin da nake so da jam'iyya har gobe mutane ba su gane ba. In an ka ce ga fati, duk inda ake siyasa, to kowane ɗan jam'iyya na ya ba da nashi taimako da fati.
To amma maganar da kake yi yanzu kamar ta nuna kenan tun da shi ke
Maganar da nake maka, ka tsaya ka jiya, ba abin da nake so, ai jam'iyya ta jama'a ce, amma bai yiwuwa ka ban mutum ya toye ni jam'iyya ta yi mutane shi hwada nan shi hwada nan, ka to rana guda ka ce wai gowa da haka so kai ga haka so ai maka jam'iyya. Kowa ya lura da jam'iyya ga ta tashi, kuma ya ga abin da an kai cikin ta. Ai akwai inda ba su taɓa bauta mata ba, rana guda sun kai to takara, Wamakko ya tare su.
Kamar wa kenan?
A'a, yan takarar da an kai to, kai ka san duk yan takarar da a cikin ta sun ka taho da baya ba su bauta mu jam'iyyar ba, ba a gane su party office ba, amma saboda adalci na jagora Wamakko ce duk a ta yi firamare, aka jera jan firamare. Ba ballot paper an ka buga ba, ba duk kowane ɗan takara na bisa ballot paper ba.
To shi aka ce ma'adalci da siyasa.
To amma Anas, ai ana zargin kuma shi jagora naku na siyasa da ya ma wasu shigo-shigo ba zurhi, waɗanda ya nuna musu kamar da su za a yi tafiya. Cikin su akwai ma wasu matasa a nan jihar Sokoto waɗanda ake ganin kamar za su iya kawo ci gaba ga tafiyar nan, amma kuma aka yi masu shigo-shigo ba zurhi.
Siyasa ha al'umma ka zaɓen jama'a. Ba Wamakko ya aji jama'a ba ya ce musu ya aji delegate, ce musu delegate su ka zaɓen jama'a. Wamakko jagoranci ne, shugaba ne, uba ne. Delegate su ka zaɓe, ba Wamakko ka ce mu delegate ga abin da za su yi ba, su ka zaɓen mutune. Duk abin da wani siyasa akwai delegate waɗanda su za su zaɓen 'yan takara, su ka zuwa su ce ga ɗan takarar da suka so ko ga abin da za su yi na game da mutum. Tantancewa akai, don ba rubuta suna mutane an kai ba, ai ko ina firamare an kai. Ko jam'iyyar APC ta ƙasa da ta buɗe bakin cewa akwai 'yan takarar da waɗanda su ne suna bisa kujerunsu za a ba su. Ai kana gani, amma sai da an kai firamare nan jihar Sokoto. Amma doka ce an kai abin musu take ɗin su ci gaba saboda ba su canza fati ba. Amma saboda adalci na nan jihar Sokoto, duk Najeriya ba a taɓa firamaren da national headquarter ta APC ta Najeriya ta ci duk Najeriya ba a taɓa firamaren da burge ta ba irin na jihar Sokoto. To kai ka ce mi na gwamna ta ce ba a taɓa firamare wanda ya gasashe ta ba, har takarda ta aiko ta godiya da state ta aiko ma ciyaman na fati Isa Sida Acida, ta ce tana godiya akan wannan firamarin da an kai saboda ba su taɓa ganin firamare ba, babu gardama, babu jayayya, saboda buɗe an kai shi, kowa na kallo jihar Sokoto. To shi aka ce masa siyasa, Allah ya ba wanda ba. Duk jayayya gar kai ana yi hasada ce, ya za a yi wane ya zamo ni ban zamo ba, wane yaushe tashi, shine ake yi jihar Sokoto. Tun da wanda aka magana cewa ya ci firamarin nan da shekara nawa mai girma shugaban kasa Shehu Shagari zama shugaban kasa Najeriya, da aka ce bai cincinta ba, yaro ne, matsayi ne bai kai ya zama gwamna ba. To faɗa mai lokacin da ya ka matsayi ne lokacin mai girma shugaban kasa Shagari zama shugaban ƙasar Najeriya shekara nawa gare? Ko wanda a gwamnan yanzu shekara nawa bashi? Duk bai bashi shekara 3 ba. To wani abu na daban da mutane abu su gane ba, ita siyasa ko shi aka yanta, menene za a yi don al'umma su ci gaba, menene za a yi don a yi abin da jiha za ta ɗaukaka ta ci gaba. Abubuwan da aka yi Sokoto an tsere muna. Koyo shi Sokoto irin kakkallewa da an ka hidda jihohi cikin jihar Sokoto, ba daidai na Sokoto mu mu zama samnoni mu zama ƙawaya ba. An wuce siyasa irin wannan da ake yi. Abin da za a yi, abin da za a amfana al'umma, mutane su ci gaba.
To ana shi jigon nakar kake ta yabo, wasu na ganin cewa power breaker ne, ma'ana wato duk yanda ya dora ka kai wani matsayi da baya zai dawo kamar yana saranka ta hanyar kamar ya buƙaci wasu abubuwa waɗanda baka iya, ko kuma ya dinga tura maka wasu kai musu wasu alhairai waɗanda baka iya, saboda yana ganin cewa kamar dai ya yi maka hanya, waɗanda na san duk waɗannan su ma ba za ka yarda da su ba saboda kariyar da kake mishi. To ai wasu na ganin cewa kamar a waɗannan abubuwa halaye ne waɗanda yake da su waɗanda ba bayyana su bayan fage yake yanzu.
Da Allah Sokoto abba ka sani ba, ai duk abin da za a cewa maku bauta masa Sokoto yi.
Kamar kaka bauta mata.
To ya zama ka bawan su ai, don kai ka san Wamakko bai samu kuɗi don ɗiya ne ba ko don kai ne. Duk abin da samu don al'ummar Sokoto ya same shi, don Sokoto ya kawo bauta. Ba a taɓa samun mutumin da ya wuce irin shekaru nan da zai tuwa shi na mutane bauta irin Sokoto ba. Kai ka sani mina na Wamakko abba ya jihar Sokoto ba, duk gidan da abba Sokoto ba inda Wamakko bai ɗauko mutum guda ya sa cikin gwamnati ne ba.
Anas, ka ce yana bauta masa Sokoto, kamar wace irin bauta kake nufi?
To duk wanda a jihar Sokoto lokacin da aka rantsar da Sanata Aliyu Wamakko sarkin yamma, ya san ya ares ya yi ko bai ba, ya ba da babura, ya ba da lon da ma'aikata na gwamnati motoci, kowa ya ga mota sabbi kiya jihar Sokoto. 'Yan kasuwa daga takama naira biliyan nawa aka ɗauka aka basuwa, biliyan 2, har yanzu babu labarin su ce a ɗaukaka kasuwanci jihar Sokoto. Ma'aikatan gwamnati lokacin ai an san da cewa gwamnati ta gabata ta rina su, a aka yi me wani irin mataki ya ɗauka game da harkar ma'aikatan gwamnati? Da Allah in za ka wa mutum adalci kai mishi gaskiya. Kowa ya sa abin da an kai jihar Sokoto, babu inda ɓangaren gwamnati bata ɗauka ba. Gida 5,000 da wani abu Wamakko gina, ya gina university, an ƙaru Sokoto ko ba ƙaru ba? Babu local government wadda Wamakko bai gina asibiti cikin ta ba. Ka sani na sani, duk local government inda a Sokoto babu inda bai asibiti ba da shan magani. Ya ba da mota biyu suna nan fijo waɗanda aka ɗaukar mara lahiya da su.
To ai kai Anas, ana ganin irin waɗannan ayyukan ayyukan kashe mu raba ne.
Shin kashe mu raba an yi ko ba ai ba? Ai abin da aka so a hito a mutane al'umma aiki. Ba jin nika wani ya ce kuɗin da ma yanzu aka aiki da su ba. Wai mai girma gwamna yanzu ba kuɗin gwamnati na ba, kuɗin mai girma gwamna na aka aiki da su. Shi na faɗin cewa an bashi.
To a kawo takarda rubuce da an ka bashin, a yi taren A yi taren taren ce akwai an babbashi, akwai takarda rubuce da an ka babbashi an bari.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ai siyasa, ai dan siyasa shi ka bi da al'umma, ba zaune kake ba kana jira a jira ka gida a taho, kuma ba fasta dawa fasta da hanya ba shi a siyasa. Ai duk abin da aka magana, wallahi mai jayayya, in ka ga mutum na rigima da siyasa bai da nasara, in ka ga mutum na so ai hada bai da nasara. Don duk wanga mataki mun gani shi, an yi shi ɗaya, an yi shi biyu, an yi shi uku, kuma duk jayayyar gada aka yi mutum guda da aka wa ita.
Kamar ka mutum guda.
To wani na aka wa ita, duk tsoron gada aka yi an san wani na aka tsoro, jigon siyasar na aka tsoro fakaki, kuma la fakaki bai da kyau. Don wallahi wanga karon waɗanga mutane da ka jayayya bilalazi in ba su bar jayayya, ka san shi haɗari ne wanga bugu da zai yi, wallahi wanda ba a tashi na, don ya buga an tsere, ya buga an ɓoye. To wallahi ga karo in fakaki ya buga, wallahi filas za a yi. Don mutanen nan da ka tsulle suna Abuja su dawo su ɓoye, su yi Abuja su dawo, to su yi aniya da wanga karo wallahi. Don wanga karon bugun da zai musu na ƙuri'a, wallahi ina ganin sun kwanta ba su tashi. Saboda jayayya ga ba su iya yinta, ko shi ƙarya suka tura mutane da ita, ko shi labari aka jira. Yanzu abin da aka jira a kuɗi aka jira a bai.
Kamar ga kuɗi ake jira, ban gane ba.
Ban gane.
Wa ke jiran a bashi kuɗi?
Kuɗi na suka jira a ɗauko a ba su yi siyasa. To ba san an wuce wannan siyasar ba ta jira ko lokacin zaɓe. Su abin da suka faɗi yanzu a bari lokacin jefa ƙuri'a a ba mutane Sokoto 3,000 3,000 su jefa ƙuri'a, babu aiki ƙasa. Hatta da ciso gara aka firamare yanzu an kuma ƙaryata da an ka fara wata 2 an ƙari ba a yi.
To ai in kana magana ciyarwa ta firamare, kamar kanka ne kake daɓa ma wuƙa. Saboda ciyarwa ta firamare ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne ake gudanar da komai, illa ita akwai taimakon da gwamnatin jiha take bayarwa a nata kamar aikin haɗin gwiwa ne.
Ai ba ta abin Shin da Allah, abin da nake so abin da nake so mu yi magana da kai, shin mina na yanzu a huska wanda za ka iya nuna ka ce gashi gwamnatin gada ka tahiya ta yi shi don al'umma ko don cigaban jihar Sokoto? Ba na ɗaya mu ci gaba da magana da kai don kana son cigaban jihar ka.
To ni Anas, kaga da yake ba sa kaina nake ga wannan abubuwa ban da masani akan wannan, amma abin da na sani shine ita gwamnatin jiha tsakanin ta da talakawanta akwai kyautata musamman wanda take yi, wanda duk inda ka bi zaka ji mutane na magana. Misali, gwamnatin jiha yanda take yanzu da da ba ɗaya ba ne. Da tattalin arzikin ƙasa yana ta yayin da ya kamata, amma yanzu duk da gwamnatin tarayya tana kuka da wasu matsalolin tattalin arziki wanda shi ya sa har yanzu ita kanta ta kasa kai ƙarshe game da mafi ƙarancin Bayan haka nan kuma akwai jihohin da a nan Najeriya albashi, wannan albashi ya gagare su, kuma ana ba su allocation, amma yin albashi ya albashi na wata 7, wata 6, amma a nan jihar Sokoto ma'aikacin Sokoto bai taɓa bin albashin Ba maganar rashin kunya ciki.
Wato abin da ka so ka ce ba abin yanzu abin da naka ja Da Allah, da Allah, da Allah, jihohin da suka kasa albashi, Da Allah ka ja. Duk jihar da ta kasa albashi aka ja, duk jihar da ta kasa albashi rashin kunya ne. To abin da ka so fere gami bata ba da kuɗi ba.
To ai
Hawan shugaban ƙasa aka ja kai, hawan shugaban ƙasa santana ban ya saya ba su kuɗi. Kowa ya san Najeriya nawa sun ka ansa. Ya ce su buɗe wani account in suna tunanin cewa waɗannan tsohon gwamnoni sun ban musu wani abu, su yi sabon account wanda allocation ɗin su zuwa direct. An ya ko ba ba da Allah ka bar magana babu kuɗi. Ina kuɗaɗen da aka bai? Ina bill out? Ina Paris Club? Ina kuɗin local government? Ka san ko nawa shugaban ƙasa ka ba gwamnoni na Najeriya? Kana magana wai gwamnoni sun kasa komi, mi sun kai da kuɗin?
Abin da nake so ka gane, Anas, ba ka ganin wasu gwamnoni sun kasa yin albashin jihar su?
To wannan rena abin da da Allah ka abin da nika so ka gane magana bar wada maka magana cewa shugaban ƙasa wai ya ba gwamnoni kuɗi, wai wasu su ki biyan abin son ransu ne.
Ana ba su kuɗi, amma nan jihar su albashi ba a taɓa
Sai ka kuɗin da kai da kuɗin jama'a don an ba ka kuɗi kai. Jiha 36 har Abuja da bakwai shugaban ƙasa ya ba allocation wanda aka ayyuka. Don baka buɗe baki ka ce ba a samu kuɗi ba, don ana faɗi abin da an kai. Duk abin da an ka ba ba ɓoye shi ba da jihohi, kuma kowa na ji. Don haka in ka ce masu gwamnati sun kasa, a wani zagon ƙasa na da ba sun kwashi kuɗi kenan. Ai abin da ake cewa a tsaya a aiki, ba wai ana kishin gwamnati ba ko ba a ƙauna ko ƙiyayya. Menene za a yi don a ci gaba, jiha ta ci gaba?
To Anas, lokaci na tahiya. Ka ce dama ka shigo shirin nan ne domin ka mayar ma da wani magana game da abin da ya faɗa. To na tabbatar da shi kanshi yanzu yana jin ka, kuma na tabbatar da cewa shi ma zai zo ya shafe abin da ka faɗa. A shirye kake in ya zo ka mayar da mishi da martani?
Ah, to ai maganar mai da martani bata ko taso da irin wagga ba. Ai abu ƙasa aka yi ne kai, ai akwai aiki ƙasa aka magana. Abin da aka magana, wanda ka magana ga abin da ka buɗe baki, ina hankali yake da mutumin daga cewa wani ya unwani da kuɗi ne shi ba jama'a, shi na ansa allocation. To ina aji allocation din mutane? Ai akwai tunani da magana ga kaga magana ga bata kai ko inda za ta kai ba. Ka ce wai wanda an riƙe da jiha, wai wallahi ka rance da Allah da kuɗi ne na yaka unwani yanzu yana waje ga aiki. To ba magana hankali ciki. Abinda an magana To an jihar kuɗi ne kan wanto ina aji allocation ɗin mutane wanda aka bashi. Duk abin da ake yi ana yi don al'umma, ana yi don ci gaban jiha. Kuma ga jayayya da aka yallaba yi mata haka dai, wallahi wagga jayayya da suka yi da fakaci ba a iya ta kuma ba a yi mata. Kuma wallahi in mutum bai annaya ba ya san inda don ƙuri'a wallahi za ta bashi kashi. Ƙuri'a wallahi ta Wamakko kashi za ta ba mutum. Kana zaune shi Wamakko bai faɗa da kai, da ƙuri'a zai ma bulala wallahi shi ƙari da kai. Ai abin da mutane abba su gane ba, waɗa min ai kowa na son kishi ne gaba. Waɗa min ɗan takarar da hito yanzu da APC, ɗan tsakiyar jihar Sokoto na, ɗan haihon Sokoto ne. Duk abubuwan da kaga ana yi da kowa da wani abu hasada ce. Kuma la ina waɗa mutanen Sokoto ba su ganiya don akwai manuhohi da ɗan takara na APC waɗanda ya kaso yi na jihar Sokoto ci gaba, waɗanda wasu mutane na tariya suna ganin cewa in ɗan cikin garin Sokoto zama gwamna to akwai abubuwa da tuna wanda Sokoto za ta ci gaba. Kuma mu jagoranmu, shugaban mu bai taɓa faɗa mana mutum mu zagi wani ba ko mu tashi hankali. Abin da ya ce maka ka ta ka bi ƙuri'a, ka gyara ƙuri'a, ka rajin ƙuri'a, ka zaɓi mutum wanda ganin ciya zai taimake ka ya cece ka. Magana faɗa ba ita aka yi ba. Ni abin da nika so Sokoto in ga ta ci gaba ko mina na. Kuma wallahi duk harkar da ka sa alu ciki sarkin yamma wallahi baka jin kunya cikin ta. Duk wanda aka saka ya sani don jagoran ta yadda ya yi biyayya an kai shi inda dan marayu ya kasai da wajen firamare, wallahi da ya ɗauki uwa muku ya sa shi gaba, wallahi bi shan kayan nan wallahi ba a jin kunya. Don in ba ta yi wa mako bai ko shiga cikin ta. Don haka kowa san Wamakko na kishin jihar Sokoto, kowa san ai akwai mutane waɗanda sun san da cewa gina Wamakko ce, gina su ne yayi doka. Duk jihar da za su yi jihar banza ce, saboda Wamakko ba mutumin da aka yi suwana ba, yana kishi, yana son jihar Sokoto. Kuma ina iya baka hujja don yau akwai yaren Sokoto waɗanda ba a taɓa samu ba, saƙon lieutenant suna NDA mutum 8.
Jama'a masu sauraron mu duka duka anan za mu dakata a cikin shirin namu na Kowa Ɗibo da Zahi na yau. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM wacce ta bada damar a kawo muku wannan shirin, sai shi bakon namu wanda muka kasance da shi a cikin zauren yaɗa shirye-shiryen namu, wato Anas Mamman Dan Nayaba. Ni Umar Ahmad Baffar na gabatar muku da wannan shirin nake cewa sai wani lokaci idan mun koma saduwa da ku a cikin shirin Kowa Ɗibo da Zafi bakinsa.